Ga daji nan ya mana yawa, sai 'yan ta'adda suke ƙwace shi. Yawa ya yi, tsabar ciyawa ta yi yawa, bishiya ta sha ta ƙoshi, sai a shiga a ɓuya. Ga gurin noma amma ba manoma. Da an buɗe mana hanya, a buɗe a gani, wallahi za mu yi noma. Ba ruwanmu da aikin wani aikin hukuma ko wani abu. Wallahi za mu je mu noma. A taimake mu, a ba mu taki, a ba mu turaktoci, a yi mana hanyar ruwa ta shiga cikin dazukanmu, a sassare bishiyoyin nan, a kori 'yan ta'adda, a sassaka wuta, a saka security. Ba za ku je gona ba? Ba za ku noma ba? Ba abin da zai hana ku zuwa. To amma an bari ba a yi ba. Ga daji a banza, sai kai awa 2, awa 3 kana bunka wuta da mota har cikin daji ne a iska koriya shar, ba a yi komai. Wai wani dan China wai ya zo Najeriya, wani ya ɗauko shi daga Kano za su je Maiduguri, ya hau hanya, ai daga Lagos za su je Maiduguri. Dan China aka bi mota ana tafiya. Dan China yana duba sai ga daji a iska, daji jeji, bishiyoyi dogaye ne, ga ruwa, wata gadar sai an yi minti kaza ba abin nan ba. Ha, aka zo Kano, aka taho Maiduguri, dan China ba ya fara kuka ba? To dan China kafiri ba musulmi ba, ballantana a ce kukan imani yake. Sai abokin sai yake tambaya, yace, "Why are you crying?" Yace ha, yace ya ga arziki. Yace ashe China talakawa ne. Yace kuɗi yana Najeriya. Yace wannan ƙasa, wannan daji, wannan guri, wannan, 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 wannan. Yace amma ga 'yan ƙasar ku ana kamo su, ana ɗaure su a kurkuku. 'Yan Najeriya suna gudun hijira, 'yan Najeriya suna mutuwa a ruwa, 'yan Najeriya suna tafiya Saudiya a ɗaure su, suna zuwa Ingila a koro su, suna zuwa Dubai a koro su, suna zuwa kaza a koro su. Sun gudu sun bar arziki a ƙasar su. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sola kadai, hasken ranar sola kawai da Allah ya bamu, hasken rana kadai, billahi azim ya isa duk jihohin mu, ba sai mun buƙaci wutar lantarki ba. Allah, kun san sola ko? Wallahi sola ɗin nan duk wata jiha idan aka zo, wallahi za a iya bamu wuta da injinan mu da gidajen mu da hitar mu da komai da komai. Wallahi ko ku yi, ko ku yi, ko Allah zai kawar da ku ya kawo wasu za su yi. Kuma fetur ɗin nan da kuke gani, in kuka dogara da fetur, za a zo a daina yayin fetur. Yanzu kaga an fara mashin ba fetur ko? Akwai yanzu haka ko a Maiduguri akwai motocin da ba fetur ko? Ni ma ina ta addu'a Allah ya bani kuɗi in sayi motar nan da ba ta da fetur, dan na gaji da sayan fetur wallahi. To wallahi na rantse da Allah, in ba ku yi da gaske ba, sai mun dage da addu'a Allah ya kawo mana damar da zamu rinka gudanar da motocinmu da numfashi mu yi. Sai mu riƙe. Wani ya ce abinci zai Allah. Allah ya saka da alheri. Samari, ku yi karatu, ku yi ilimi. Kai, zauna. Ku yi karatu, ku yi ilimi, ku yi karatu, ku yi ilimi. Wallahi akwai arziki a ƙasar nan. Allah, da gangan ne kawai talauci yake kashe wa Allah. Malam, ga ruwa har ambaliya yake yi, amma kuma wai ana mutuwa da yunwa a ƙasar nan. Kifi fa a banza ruwa yake ɗiban kifi, ya yi da shi Kamaru, ya yi da shi Chadi, ya yi da shi kaza. Kama shi ma ba mu iya ba. Mu kama kifi ma, mu yi kamfanonin kifi ma da waye. Duba irin kifi banda, duk duniya ba inda ba a buƙatarsa. Gashi a banza, amma ba masu kama shi. An dasa mana 'yan ta'adda a inda za mu kama kifin. An hana mu ma mu koyi ma kama kifin. Waye ma yake da ilimin kama kifin? Ga daji iya ganinka. Wallahi tallahi a Najeriya akwai dajin da bai buƙatar taki. Idan taki ya yi tsada, ka bar musu takin su. Akwai wurin da ko taki ba za ka yi ba, nomewa kawai za ka yi, ka shuka, ka nome, ka zo ka girba. Ka noma doya, ka noma masara, ka noma gero, ka noma dawa, ka noma kaza. Mu ci, mu sha, mu yi bulbul, mu ƙoshi. Da noma kawai. Duk muna da wannan dazukan.
Idan abin da na faɗa ba haka bane, don Allah wani masanin ƙasa ya zo ya ce, "Malam Abdullah, abin da ka faɗa ba haka bane." Ba abin da Allah bai bamu ba a Najeriya. Amma me muke buƙata? Shugabanci na gari, wayayyu, ba masu tunanin aljihunsu ba, masu tunanin gina ƙasa da rayata, masu tunanin taimakon samari da matasa, a sa su yi ilimi, a sa su yi karatu, mu amfana da ƙasarmu. Wace ƙasa ce za ta yi mana yanga? Ni fa in na ga dama sai in ce wallahi mun fi kowa ma in na ga dama, amma dai ban ga damar ba. Bari in nemi wurin tsayawa, na kusa tsayawa dan na fara ɗaukan zafi ne. Bari nan sha ruwa kaɗan. Wallahi ina kuka, kukan zuci da bakin ciki. Wallahi in naga arzikin da Allah ya mana a Najeriya amma ba mu amfanuwa da shi. A iya abin da muka mallaka kawai in za mu rinka ɗauka mu kai wa Nijar, Kamaru, Ghana, Chadi, ya ishe mu. Masara kawai in muka noma ta, ƙasar Ghana kawai masaranmu da za ta karɓa Allah ya barwa kansa. Geronmu ko ina mai kyau ne, masaranmu ko ina mai kyau ne, alkamarmu mai kyau ne, riɗinmu mai kyau ne. Ɗan Indiya daga Indiya zai taho ya zo yana neman geron Najeriya, yana neman alkaman Najeriya, ana neman waken suyan Najeriya, ana neman masarar Najeriya, ana neman dawan Najeriya, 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 Najeriya. Yanzu dan Allah 'yan Najeriya kuna da hujja Allah bai muku ba? Me kuke buƙata? Gyara da canji da shugabanci na ƙwarai. Kuɗi kam akwai su, sai dai ku ne ba ku san yadda ake kashe su ba, su suka san yadda za su kashe su kawai. Ku dai iyakacin ku bangar siyasa da ihun banza, abin da kuka iya kenan, a haɗa ku faɗa da juna, bayan an gama kuma motar in ta sha ta zuba muku hayaƙi ta yi gaba, shikenan kawai. Har yanzu baka waye ba. Dole mu tattari yara matasa masu ilimi da za su yaye mana bakin cikin da muke ciki a ƙasar nan. Wallahi wani lokacin in na duba madubi na ga furfurata, na ce anya za mu ɗan ci moriyar Najeriya nan ku kafin mu mutu. Muna buƙatar matasa. Dariya kake min, kai ma ka kusa ka zo wallahi. Kuma ni furfurata ba ta shekaru ba ne, matashi ne ni, yaro ɗanye. Yau ce ta mai da ni haka kawai da kake gani na. Kar ka ga wannan babbar riga, duk iska ce kawai. Allah ya yi mana, Allah ya ba mu mai kyau, Allah ya ba mu mai daɗi. Daga cikin ƙofofin shaiɗan shine ɗora al'awam, ainihin wato gama garin mutane, akan ra'ayi da san zuciya da kuma ta'assubanci da ra'ayin riƙau akan wani abu da babu hujja. Idan baka gane me nake nufi ba, malamai suka ce shedan cikin hanyar da yake shiga ya halakar da gama garin mutane, sai ya samu jahilan mutane. Na farko ya sa a hana ku karatu, dan in kai ilimi zaka waye. To sai a ɗora ka akan wani ra'ayi, ba aya, ba hadisi, ba hankali, ba tunani, ka yi riko a kansa kuma ka ce za ka iya kashe mutum a kansa. Da riko da wasu mazhabobi waɗanda suka saba wa sunna, ka ga mutum a ja masa hadisi ya ƙaryata hadisi, a ja masa aya ya ce su ba sa aiki da wannan ayar akan haka, ba haka take nufi ba. Ka ga mutum ya buɗe baki ya ci gyaran sahabi, mutum ya buɗe baki ya kira Maliku ya zaga, Abu Hanifa ya zaga, Shafi'i ya zaga. Allah ji kan Imam Bukhari kam yana shan zagi a wurin jahilai. Ina so na gaya muku, wallahi da yawa yawa daga cikin masu ɗora mutane akan ra'ayin nan na faɗa da addini, faɗa da aƙida, faɗa da sunna, zindiƙai ne. Wasu ma wallahi tallahi wasu kafirai ne kawai sun shiga rigar musulunci. Wallahi nake ga dan me duk mai fitra salima, mai lafiyayyen tunani, mai hankali, Ba yadda za a yi mutum ya zo ya ce wai yana da'awar musulunci, ya buɗe baki ya ce wai kar ka yi aiki da hadisin annabi. To idan ba a yi aiki da hadisi ba, da me za a yi? Kamar yadda ƙur'anin nan ya fito daga bakin mai hadisi, haka hadisin ya fito daga bakin mai hadisin. A'a, yaya aka yi ya gaya maka ƙur'ani ka yadda da shi, kuma ya maka sharhin ƙur'anin kace ba haka ba? Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yaya annabin da ya kawo Qur'ani ka karɓa, kuma shine ya kawo hadisin Bukhari, shi ya kawo hadisin Muslim, shi ya kawo na Abu Dauda, yaya zaka ce kada a yi aiki da hadisi? To wannan maganar taka ta aiki kar a aiki da hadisi, ita kuma daga ina? Ita ma Qur'anin ne? Yaya kake ɗauko kana fassara Qur'ani? A'a, ita wannan fassarar daga ina take? Ai da Larabci ne. To yaya aka yi kai kake bayani, ka hana mutane su karɓi bayanin da annabi ya yi na Alƙur'ani, kai kuma ka kafa naka a ƙauyenku, a garinku, kana bayani kana cewa naka shine daidai? Akwai hankali a cikin wannan? Babu hankali, babu tunani a cikin wannan. Abubuwa da yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo dan ya nuna mana wajibcin bin sunna da riko da sunna, sai ya sa babu su a cikin Alƙur'ani, dole sai an koma sunna. Yanzu hukunce-hukuncen aikin hajji, ɗaura ihrami, ɗawafi, sa'ayi, Mina, Muzdalifa, Arafat, addu'a, shan Zamzam, wane ne, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya babu su a cikin Alƙur'ani. Wa ya kawo su? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai wani ya ce maka kar ka aiki da hadisi, kaga ya rushe maka rukuni babba daga cikin rukunin musulunci. Matsalolin haila, mace mai haila kar ta yi kaza, kar ta yi sallah, kar ta taɓa kaza, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, kar a yi waye. Yawanci matsalolin da ya shafe ta babu a cikin Alƙur'ani. Annabi ne ya yi bayani. Abin da ya shafi harkar layya, yanka dabba, hukunce hukuncenta, nau'in dabbar da zaka yanka, da abin nan suna in aka maka haihuwa, da haƙiƙa, da wane ne, duk babu su a cikin Alƙur'ani, sai a cikin sunna. Don Allah ya nuna maka cewa bayaninsa na Ƙur'ani da bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam duk ɗaya ne. Haka annabi ya faɗa, ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Ala, duniya ku saurara, an bani Qur'ani da irin Qur'ani, la ilaha illallah, da irin Qur'ani a tare da shi, kamar Qur'ani a tare da shi, shine me? Shine sunna. Yace yushiku, ya kusa wani mutum ya zo muttaki'un ala arikatihi, yana kishin gida kan gadonsa ko kujerarsa, yatihi, zai zo masa hadisi ko wani umarni daga cikin umarnina, ya ce ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Mu ba za mu ga maganar hadisi ba, duk abin da muka samu a Qur'ani shi za mu bi. Malam, daman annabi ya tona asirin waɗannan tsinannu marasa albarka tun kafin ya bar duniya. Annabi ya faɗa, matsalar ka baka karatu. Yace za a zo a samu wani da zai zo ya ce kar ku bi hadisi, ku riƙe Qur'ani kadai. To irin wannan ra'ayi na jahilci, irin wannan ra'ayi na riƙau, a ɗora mutane akan irin wannan bata, duk yana daga cikin madakhilu shaitan. Ba akan wannan zan yi magana ba, amma na kawo mana shine a babin misali da kuma riko ra'ayi ai ta kashe-kashe, ana zubar da jini da sauransu. Sannan kuma kosar da sha'awa shine abu na kusa da ƙarshe kenan. Kosar da sha'awa, biya wa kai sha'awa. Shaitan yana shiga cikin ɗan adam zuciyarsa ta hanyar sha'awa. Kamar yaya? Duk wanda ya zina, ƙofa zuciyarsa ce ta fashe, shaitan ya shiga ya sa shi zina. Don Allah ya haramta zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina haram ne bil Qur'an, zina haram ne bi ijma'il ulama, zina haram ne bin nas wal hadith. An-nusus, nusus hadith wal Qur'an sun haramta zina. Yau ka duba yadda zina ta zama ruwan dare. Zinan ma malam kala kala.
Mafi muni yau bala'in da yake damun al'umma shine mutum ya zo ya yi zina da muharramansa. Kamar ya zai yi kuwa zina da uwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya je ya nemi uwarsa, zai yi, suna yi ko ta hanyar tsafi, ko ta hanyar sihiri, ko ta ɓacewar basira. Zina da kishiya ta uwa, mutum ya yi zina da matar ubansa, ana yi a ƙasar nan. Yau Allah ya jarrabe mu, matar aure, matar uba tana soyayya da ɗan mai gidanta. An kama ta suna maganganu na soyayya da ɗan mai gidanta. An kama ɗan mai gida yana zina da matar ubansa. Wannan bala'i da me ya kama? Wannan bai isa ba. Zina da ya, zina da ya. Ko yau sai da aka yi min fatawa akan wani yana zina da yarsa, an kama shi red handed. Suna nema su mai da abun ya zama ruwan dare. Me abun sha'awa a jikin fatar jikinka, tsokarka, maniyinka, ka yi zina da maniyinka, yarka? In banda shaidan ya shiga zuciyarka, yaya aka yi aka sa maka sha'awar yarka? In banda shaidan ya fasa zuciyarka, yaya aka yi aka sa maka sha'awar kanwar uwarka? To wannan bala'in ya kai ga haka. Malam, ka san yanzu masifar ta kai ga yanzu wasu mata har tsoro suke su tafi su bar 'ya'yansu 'yan mata tare da ubansu, za tafi gari kaza biki, shekara kaza, shekara kaza. Wannan wani irin bala'i ne. Shaiɗan ne ya shiga cikin zukatan mutane, ya tabar da su, ya halakar da su. Sai ya sa maka sha'awar haram, kamar yadda ya sa maka kwaɗayin kuɗin haram, ka bar halal kake neman na haram, sai ya sa maka kuma sha'awar kwaɗayi da sha'awa na ɗan da yake haramun ne a gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wannan ba, yau hatta kai ga matan aure, ka auri mace da salatin Annabi, amana ta aure, wasu matan suna tozartar da wannan amana. Matan aure suna zina yau da yawa. Abun ba a cewa komai, kowa ya kula da gidan shi. Nawa ne aka kama tana chatting da wani wanda ba mijinta ba? Nawa ne wanda mijinta yana aiki a wata ƙasa ta mai da wani shine mijinta? Musamman waɗanda suke doguwar tafiya su bar matansu, wannan zamanin ya canja. Musamman mai zuwa ya je ya sabon aure, yarinya budurwa ka aure ta, ka je ka kama mata gida ita kadai, wai ka tafi Abuja aiki, wai ka tafi Lagos aiki, wai duk wata 4 zaka zo, duk wata 5. Ayya, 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 ayya! Ka bi a hankali. Ba maganin hijabinta, niƙabinta, mai tsoron Allah ne, a'a, ka bi duk hanyar da za ka hana ta fasadi. Da yawa wasu sun yadda da wasu, an yaudare su. Yau yarka ce za ka ɗauke ta ka kai ta makarantar boko, ka ja mata kunne ka ce ki riƙe amana, ban taɓa ɓarna da ni da uwarki ba mu taɓa yi ba, uwarki ba taɓa yi ba, dan Allah kake ci amana ta. Kana sauke ta, wani zai zo da mota, wataƙila abokinka ne, wataƙila ya ɗauke ta ya tafi da ita, ba za ta kwana a hotel ɗin ba, a gidan wani za ta kwana. Kai, yau lalacewa ya kai talauci yakan sa wasu daga cikin mata su ba da mutuncinsu akan 1,000, 2,000. Akwai wulaƙancin da ya wuce matar aure ta je ta ba da kanta? Mijinki yana can yana zikiri da salatin Annabi, kin je kin ba da mutuncin kanki. Malam, ka san ciwon ba abin da ya fi baƙin ciki a dasa maka ɗan da ba naka ba, kai masa ragon suna, kai masa wahalhalun makaranta, kai masa, kai masa, kai masa, kai masa, daga baya kuma ya fara zagin ka, daga baya ya yaƙe ka, saboda ba maniyinka ba ne. Ka kasa gane kansa, kaga duk abin da ka ba da uba da umarni baya bi.
Ba mamaki uwarsa ta je ta shigo maka da wani maniyin da ba naka ba, ba ganewa ake ba. Shi yasa aka ce muku duk in za ku yi aure, alaika bi zati dini taribat yadak, fazfar bi zati dini. Kai, annabi yayi gaskiya, ya ce ka ribata da mai addini dan hannunka ya samu turbaya, ma'ana ka samu albarka. Daga ƙarshe, cikin bala'in da yake damu mu shine almusahaqa, mata su nemi ƴan uwansu mata. Wannan bala'i na ƙawance, mace ta kwanta da ƴar uwarta mace, yana nema ya zama mana rampant in ji bature, ko ya zama common in ji bature, ko ya zama ruwan dare. Kaga yarinya tana soyayya da ƙawar uwarta, ka kula. Kaga yarinya budurwa tana ƙawance da kakarta. Kaga tsohuwa tana da ƙawance da ƙananan 'yan mata. Ba wai fa ta ɗauki ƙananan yara ta kai a lalata ba, a ita take lalata da su. Yau an kawo zamanin da bature ya kawo mana abubuwan da mace za ta nemi 'yar uwarta mace ta biya mata buƙata. Manzo Allah ce as-sihaqu zinan, mace ta nemi 'yar uwarta mace zina ne. To wannan shi ma ya zama rawan dare, a gidan biki ake samun wannan harkar. Duk lokacin da kaga matarka tana da rawar kai, kawa da wance, kawa da wance, ka taka mata birki. Kuma in kaga karamar yarinya tana shiga cikin manyan 'yan mata wanda suke ba masu addini ba, ka ja mata kunne, wataƙila wani abu da yake faruwa. Kuma ita tsiyar wannan neman mata ba ciki suke ɗauka ba, ballantana a gane. Jama'a, Turawa sun mana illa. Jama'a, makiya addini sun shiga gidajenmu, sun kyakketa mana gidajenmu, muna bacci. A gidanka ana ta'adi baka sani ba. Har yau ta kai ga wasu mata suna ganin cewa ba ma sai sun yi aure ba, za su iya zuwa a junansu su nemi junansu samu biyan bukatarsu kawai. Ban maka maganar luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji ba, wannan kam haddith wala haraj. Da ba a sanin sa, amma yanzu ta kai ga zaka dace wani ai dan luwaɗi ne, wani ma a dan luwaɗi ne, a dan neman maza ne, wance yan lesbian ce ma, kai da Allah, wance kaza. No, is common. Kuna ina? Kuna buɗe makarantu ba ku koyar da tarbiyya. Yara kullum suna tafiya karatu, da safe karatu, da yamma karatu, amma karatun ne ba tarbiyya, ba aqida, ba nuna musu cewa wannan hanya za ta kai ku ga wuta ku halaka. Allah ya gadar da mu. Abubuwan suna da yawa, hanyoyin da shaiɗan yake shiga jikin mutum suna nan da yawa. Daga ƙarshe dai zan dakata a nan gurin saboda ƙurewar lokaci. Yanzu ake tunatar da ni cewa wai shi shaiɗan wai a ina yake? Saɓanin malamai ne, shaiɗan a ina za ka sa shi? Shaiɗan Iblis. Wasu suka ce shaiɗan ba cikin mala'iku yake ba. Wasu sun ce yana cikin mala'iku saboda kissar da na faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, ai Qur'ani ma ya faɗa. Kana minal jinni fa fasaka an amri rabbi. Yana cikin aljanu, yayi fasikanci, ya fita daga umarnin ubangijinsa. To me Iblis? Iblis shine Abul Jan, uban aljanu gaba ɗaya, sarkin aljanu, duk wani aljani gaba ɗaya, ubansa, jagoransa, kakansa. Kamar yadda Annabi Adam yake shugaban halittar ɗan Adam gaba ɗaya ko? To shi kuma shedan a wannan ƙaulin shi layin aljanu yake, shi yayi tamarrudi, shine ya zama shugaban aljanu gaba ɗaya, shi kuma ya zama mai yaƙar ɗan adam, mai yaƙar mala'iku, mai yaƙar dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Matsala ta a ina shedan yake, malaman ku za su zo su yi muku bayani da tafsirai. Shedan a ɓangaren mala'iku yake ko a ɓangaren aljanu yake ko a ɓangaren menene yake, akwai maganganu da yawa, ba lokaci ne da zan iya bayani akai dalla dalla ba. A bari in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya masa afuwa ya mana afuwa. Idan za ku iya tunawa a shekarun baya, ban sani ba, wani karatu da na zo na yi a nan, akwai wani yaro da ya yi min addu'a, ya yi wa tsohuwa ta addu'a tana kwance a kabari, ya ce Allah ya ji ɗan hajiya, To na ji daɗin wannan addu'a, take jazaba da shauƙi ya ɗauke ni, nace na maka alƙur'ani, ƙur'ani izu 60 sabo gadagar. Haka ne ko? To malam, ashe yaron nan yana da nisan kwana, har yanzu bai mutu ba, kuma yana nan iya jin na zo garin nan, ya ce to maganar ƙur'anin sa fa yana nan har yanzu dai, Allah ya ji kan ajiya. To ga ƙur'ani ne ya zo insha Allah tabaraka ta'ala. Haka zan Husaini mai gari, dan uwa malam Husaini mai gari yana nan, ga Qur'ani da kai addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Na cika alƙawari. Dan uwa Malam Bakar, sai ka karɓi wannan Qur'ani da Allah a kula da shi, kar a sashi a masallaci. Ah, yana nan ne? Ah, wannan sai na miƙe a tsaye. Ai malam Husaini, Allah sake faɗa ka ce Allah ya ji dan hajiya, faɗi.
Allah ya ji kan hajiya. Sai gari ya waye.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. To ga Qur'ani ka da hannun dama. Na gode, bari maka ta Larabawa. In ɗauki kanka. Allah ya saka da alkhairi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ومن كل ذنب. Akwai sanarwa da malamai za su yi insha Allah dangane da program da za a gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.